البيع مع المشركين وأهل الحرب. Wannan babin zai bayani akan ashira wal bai', wato sayan abu ko sayar da wani abu, a yi mu'amala ta saye da sayarwa ma'al mushrikina, tare da kafirai, ma'ana masu tsafi. Alƙur'ani saboda ya wayan mana da kanmu ya kasa mutanen duniya kaso uku, mu ne na huɗu. Kasan farko ana cewa da su almushrikuna, kafirai waɗanda suke tsafi, suke bauta wa dodo ko suke bori. Waɗannan su ne ake cewa almushrikuna. Saboda haka har a kullum nake cewa idan kana so ka gaya wa, ka fassara wa Bahaushe shirka, kada ka ce da shi shirka shirka ko mushriki ne. A'a, fito fili ka ce da shi mai tsafi, to sai Bahaushe ya fi fahimta. Ala sabilin misali, idan ka ce ɗan ɗariƙa mushriki ne, wanda yake jahili bai san Arabiya ba, bai san me ake nufi ba. Amma fito fili ka ce ɗan ɗariƙa mai tsafi ne, to kaga ƙwalwar Bahaushe ina za ta haɗa masa maganar ka da kuma abin da ake a ɗariƙa, ba zai karɓu ba. Kama an ka ce ɗan ɗariƙa mushiriki ne, to ka yi masa bonono, ka kifa masa bargo, saboda bai san Larabci ba. Amma fito ka ce da shi mai tsafi, kaga in Bahaushe zai yadda, ba zai yadda ba. Kaso na biyu ana cewa da su Ahlul Kitabi. Ahlul Kitabi sun kasu kaso biyu: akwai Nasaranawa, akwai Yahudawa. Aya ta Alkur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da haka inda yake cewa wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Kaga nan an raba mana su kaso uku: ga masu tsafi, ga Yahudawa, ga Nasaranawa, sannan ga mu musulmi. Me yasa Allah ya yi wannan? Allah ya yi wannan ne saboda ya bambanta mana tsakanin Ahlul Kitabi da mushrikun. Yanzu kaga Ahlul Kitabi, Allah ya ce ta'amuhum hillul lakum wa ta'amuhum hillul lakum. Kaga tun daga nan an samu bambanci. Idan bai hude ya yanka kaza, sai musulmi ya ci. Idan musulmi ya yanka kaza, sai bai hude ya ci. Idan banasare ya yanka kaza, sai musulmi ya ci. Idan musulmi ya yanka kaza, sai banasare ya ci. Wannan haka yake a rubuce a cikin Attaura da Linjila. Saboda me? Saboda dabbar da ba a ci ita ce wacce aka kira wani Allah, uhilla bihi li ghairillah, wanda aka daga sunan wani aka yanka dabbar, kama a ce an yanka wa dodo ko kuma an yanka wa ga sunan dai abubuwa da ni ban san tsarin nasu ba, a ce an yanka wa dodo misali, ko an yanka wa Lata, ko an yanka wa Uzza. To amma a nan gurin wasu mutane saboda rashin fahimta ko kuma saboda samun tsukakkar fahimta ta addini, sai su ce idan aka yanka rago saboda a yi maulidi baya halitta a ci, saboda maulidin a wajensu bai halitta ba.
Amma fa ka ji ga abin da aya ta ce, ba Yahude in ya yanka a ci, ba Nasare in ya yanka a ci. Amma wannan musulmi ne ya ce bismillahi ya yanka, amma saboda shi baya son maulidi sai ce haramun nema abincin. Na ɗaya kenan. Na biyu, shari'a ta yadda idan kai baƙo ka karrama shi da yanka masa wata dabba. Wannan me bambancin ta tsakanin waccan? Babu. To saboda haka har a kullum ake cewa mutum ya nemi tsari da Allah, malamin sa ya zama yana da tsukakkar fahimta, saboda wahala zai sha malamin shi kuma almajirin ya sha wahala. Kamar yadda idan aka samu kuskuren fahimta a wajen malami, a nan ma matsala ne. Kwanaki muna maulidi na kawo misalin wasu mutane, malamin su ya samu kuskuren fahimta akan wata kurahu salatu fi sarawili, sai ce abin da ake nufi a nan gurin an karhanta a yi sallah da wando. Saboda haka fahimtar wannan malamin, duk wanda zai sallah sai ya cire wandonsa. Kuma ni na je garin duk ƙofar masallacin za ka samu wanduna an aje su, kowa ya kwance wandonsa kana shiga masallaci. To saboda haka malami idan ya zama yana da tsukakkar fahimta ko ya samu kuskuren fahimta, to al'umma ta shiga uku. To saboda haka kaga Ahlul kitabi da mushrikai ba ɗaya ba ne. To amma wannan baban yana bayani ne akan babu shira'i wal bai'i ma'al mushrikina wa ahlil harb. Babe ne da zai bayani akan ciniki tsakanin maguzawa da kuma wato sayan musu da kayan yaƙi. Shi musulunci a nan abin da yake so ya nuna, yana son ya nuna shi bai zo domin ya takura wa wanda ya karɓe shi ba, a'a, ya zo ne domin ya yalwata wa wanda ya karɓe shi. A to yanzu kai da an ce ba za a yi mu'amala da ba Yahude ba, wa aka takurawa? Kai. In aka ce ba za a yi mu'amala da Banasare ba, wa aka takurawa? Kai. In aka ce ba za a yi mu'amala da Bamaguje ba, wa aka takurawa? Kai. To duk ba a hana ka mu'amala da su ba. Ba maguje shi harkar ta fi tsanani a wajensa. Me yasa ta fi tsanani a wajensa? An hana a yi mu'amala ta auratayya tsakaninka da shi, amma ba Yahude da Banasare ba a hana mu'amala ta auratayya tsakaninka da shi ba. Bisa ga tsarin da musulunci ya bayar, za ka iya ka auri ba Yahudiya, amma ba za ka ba ba Yahude yarka ba. Za ka iya ka auri ba Nasariya, amma ba za ka ba Nasare yarka ba. Saboda me? Saboda a nan musulunci yana duban irtikabu a khaffu dararaini. Tunda musulunci yana da tunanin baya so ya takura wa mabiyin shi, to saboda haka a zo a yi auratayya mana. In misalin ya ga yarka yana so, kai ba za ka ba shi ba, amma kai in ka ganta to ka aura. Me yasa? Saboda duk ɗa yana alfahari da ubansa ne, duk ɗa zai koma wajen ubansa ne. To wannan ya ce hikimar musulunci. Kaga kenan idan ka ba Yahude yarka, to shi kenan zai bi ubansa. In ka ba Banasare yarka, zai bi ubansa. To wannan shine. To amma su mushrikai ko da mu'amala auratayya Allah bai da'i da su ba, amma kuma saboda ba a so a takura maka, gashi an halitta mu'amala ta cinikayya. حدثنا أبو النعمان حدثنا معتمر ابن سليمان عن أبيه عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاء رجل مشرك مشعان طويل بغنم يسوقها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بيعا أم عطية؟ أو قال أم هبة؟ قال: لا، بل بيع. فاشترى منه شاة. حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان يا زن تدمو. حدثنا المعتمر، معتمر يا زن تدمو، عن سليمان عن أبيه، أبن دي سامو daga babansa، an Abi Usman، abin da ya samo daga Abi Usman، shi ma abin da ya samo daga Abdurrahman dan Abi Bakar, Allah ya kara musu yadda, ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah. Summa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, mushrikun, wato mai tsafi, mush'anun, wato irin masu rasta. An gane dan baba rasta ba? Gane rasta ba? Kai Aminu, ka san rasta ko? Eh, an san rasta? Masu wannan gashin, mutum ya bar gashi baya tajewa, baya gyarawa. Masu barin gashi ba sa gyarawa, ba sa tajewa, har ya zama yayi ragajam, ba tsari. Na a'a, ai ita don kulkuliya wannan namu ne, baka fata da yake ba mu da gashi yake duk kulkuliya in ba a gyara. Amma su Larabawa za ka ga yana tahowa, amma tunda babu tsafta yana har haɗewa, za ka gan shi kamar kitso aka yi. To wannan sai mutumin ya zo a haka. Kaga daga nan ba ya mu karasa hadisin. Mush'anun ya zo duk ya yi gashinsa ga yanan burtsatsa, ɗawilin, wani dogo ne, biganamin, ya zo da tumaki, ya suƙuha, yana janta. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ce: bai'an am atiyatan? Yaya wannan, kawo mana akai kyauta ko sayarwa za a yi? Wani kwatarwa aka ce am hibatan. Ƙala, sai balaraban ya ce: bai'un, sayarwa zan yi. Fashara min hushatun, sai manzo Allah ya sai akuya daga ciki. To anan kaga manzo Allah ya saya saboda ya bada misali cewa idan kafiri ya zo da kayan sayarwarsa, za ka iya saye kamar yadda zai iya saye a wajenka. Ba a hana mu'amala ba, saboda shi addini ana yin sa ne don lahira, ita kuma mu'amala ta duniya ana yin ta ne don duniya. To saboda haka musulunci ba ya da manufa ta takura maka a matsayinka na musulmi wajen yin mu'amala da Bayahude ko Banasare ko ma ba ma guje. Abinda ba a so a ta sallata kasa alwala, ka je ka ɓata ayama, ka je ka ɓata ayama, kamar yadda yanzu yaranmu idan suka je karatu a ƙasar Turai suke dawowa da ɗabi'o'i na Turawa, suke ƙoƙarin ƙaƙaba wa al'umma wannan tsarin na Turai. Yanzu in kai nazari akan auratayyanmu, duk ta koma ta mishau, ta koma ta mishau. Abinda kawai za a yi wanda yake na Allah da Annabi, ɗaurin aure, ɗaurin aure ne kawai za a yi. Amma duk abubuwan da ake, za a ga cewa abubuwa ne waɗanda suke ga sunan rabi al'ada tamu, rabi al'ada ta ne ta mishau. To wannan shine abin da musulunci ya fi ƙin jini. To anan kuma har ila yau abin da za mu iya fahimta a cikin wannan hadisin da manzo Allah ya ce bai'an am atiyatan am hibatan, sayarwa za a yi ko kawowa aka yi hadiya. A nan yana nuna cewa ashe musulmi zai iya karɓar kyauta a wajen banasare ko ba yahude ko ma ba magujan, duk za ka iya karɓar kyauta a wajensu, saboda mai kyauta ba sadaka ba ce, kyauta ba sadaka ba ce, ba agaji ba ce, ba tallafi ba ne. A'a, maza Allah cewa yi tahadu tahabu, ku rinka baiwa junanku kyauta, za a samu ƙarin soyayya tsakaninku. Kaga tun da haka ne, idan har akwai jitayya tsakanin musulmi da bayahude, idan har akwai jitayya tsakanin banasare da musulmi, idan har akwai jitayya tsakanin bamaguje da musulmi, wa zai ci riba ƙarshe? Musulmi ne zai ci riba.
Domin shi yake da kayan da za a yi sha'awa, shi yake da halayen da za a yi sha'awa har a shigo addininsa. Amma idan ya zamanto musulmi shine mai kaushin ɗabi'a, shine mai kyaman mutane, shine mai hantaran mutane, shine mai tonan mutane faɗa, kaga abu ya ɓaci, albasa ba ta yi halin ruwa ba. To wannan yana daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi. Idan mun duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi kyauta daga waɗanda suke ba musulmi ba. Akwai Muƙauƙisu azimu Misra, ya aiko manzo Allah da kyauta 12. Manzo Allah ya karɓa, likitoci ne kawai ya mayar da su. Annabi Ibrahim ya karɓi kyauta daga wajen sarkin Misira ta kuyanga da ya bashi Hajara. To saboda haka musulunci manufarsa a wannan baya so ya takura wa musulmi a cikin zamantakewarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Tabaraka wa ta'ala la yanhaakum, bai hana ku ba, sai dai in ku ku hana kanku. Bai hana ku ba a kan waɗanda ba su yaƙe ku ba, kafiran da ba su yaƙe ku ba a cikin addini, kuna addinin ku suna addinin ku, addinin su, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, an tabarruhum, ku zama mutanen kirki a wajen su, wa tuqsidu ilayhim, kuma in mu'amala ta kama a yi adalci, wanda bai da gaskiya a bashi rashin gaskiya, in ma ku ne ku ba kanku rashin gaskiya. Allah yana son masu adalci. Wannan ayar, Allah jaddada rahama ga Imamu Hassan Cisse, shi ne wanda aka samu ya je United Nation, afuwan da Allah, majalisar dokoki na America, ya je ya buɗe taron majalisar da addu'a, ya kuma jefa kalmomi. To daga cikin sai ya faɗi wannan ayar. Wani daga cikin 'yan majalisar ya ce wannan maganar Allah ne ya yi ta? Ya ce Allah ne ya yi ta, tana cikin Alkur'ani, aya ta kaza, gashi nan gashi nan. Ya ce to wannan maganar ko ya kamata a ƙara muryarta, a tura da muryarta gaba saboda a ji ta da kyau, saboda magana ce mai kyau. Ya je ya yi masa gidan rediyon Alfaiba a Madinatu Kaula, har yanzu gidan rediyon yana nan. Wannan aya ce ta jawo aka kafa shi, kuma Amerika ita ke kula da shi. Har ila yau abin da za mu fahimta a cikin wannan aya, mush'anun, wato mutumin da zai tara gashi ya zama bai gyara ba, wannan ba ta daga cikin sifa ta musulmai, ba ta daga cikin sifa ta me, ta bayin Allah, sifa ce ta me, ta ƙazamai. Ko a Turai idan ka ga waɗanda suke wannan rastan za a ga cewa ba sa wanka, saboda haka mutane ne ƙazamai. Amma abin mamaki sai ga wai samarinmu suna sha'awar wannan abin, sai ga mutum ya dinga tara gashi, wani ma zai ƙoƙari har sai ya yi kitson, ya yi kitso, gashin ya yi masa tsawo yana layalaya. To abin da ya fi wannan muni, a ce kana ɗan ɗariƙar Tijaniya ka tara wannan sumar, baka gyara ba, baka tsabtace ba, kuma wannan duk da sunan ɗariƙar Tijaniya ne. Wannan ba Tijaniya ta Shehu Tijani ba ce, sannan ko ba Tijaniya ta Shehu Ibrahim ba ce. Don ba sa haka, ba su yi haka ba, ba su ce a yi haka ba. Su duk abin da za ka ji sun ce a yi, to in ka bi za ka ga cewa manzan Allah ga abin da ya ce a yi ne. Manzan Allah sallallahu alaihi ya yi magana akan gashi, ya ce wanda Allah ya bashi gashi ya girmama shi. Menene girmamawa da za ka yi gashi? Ka tsabtace shi, ka rinka taje shi, ka rinka sa masa mai. Wannan shine girmama shi. Amma ka bar abu burtsatsa kawai yana wari, duk ka canja halittarka, Kuma kana ganin wai kai wani sufi ne, kai wani kusa da Allah ne. A ina in jiwa? Na je abin nan Accra, suka gayyace ni maulidi. To wanda aka bani direban, sai aka ce shine zai rinka jana. To la'allallah ko ya san ni ne ko kuma dai labari yake ji, yana da wannan rasta din, sai je ya aski. To shi kenan, da aka zo, abokanansu da muka shiga mota suka ce, "Malam, kaga direban nan naka fa da yana da rasta." Ya ce, "Me rasta?" Sai aka ce irin wannan kitsan da abin nan. Na ce, "A aiko dama ina so in yi tambaya a kansa." Sai na ce, "Da Allah, wannan abin ni dai a fiƙihu ɗariƙi ban san shi ba. Me a ina, daga ina aka samo shi?" Sai ce, "Wallahi malam, kawai samartaka ce, kwalliya ce ta samartaka." Na ce, "To ka faɗi gaskiya, kwalliya ce kawai ta samartaka, amma ba wai harka ce ta addini ba." Amma ko mutane da waɗanda ba sa bambancewa tsakanin tsaba da tsakuwa, sai su dangana wa Shehu Tijani ko su dangana wa Shehu Ibrahim. To wannan duka yana daga cikin abin da wato wannan hadisi yake fahimtar da mu. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana cewa ashe addinin Musulunci addini ne na tsafta, saboda ita tsafta tana taimakawa wajen iya ci gaba da bauta wa Allah. Saboda idan babu lafiya, babu yadda za ka bauta wa Allah. Marar lafiya, lafiya kawai yake so ya samu. Duk wani abu wanda ba lafiya ba, marar lafiya ba ta shi yake ba. Marar lafiya ba ya ta kudinsa, marar lafiya ba ya ta iyalansa, marar lafiya ba ya ta komai sai ya samu lafiya. Ah, to tun da ana da ita, don me ba za a taitaye ta ba, a kula da ita ba? Ai kamata a kula da ita. To saboda haka a tsarin Musulunci, almuhafazatu ala sihha yana daga cikin abin da addini yake umarni da shi. Yawwa, ba kamar yadda wasu ke cewa ba, ai wani ya faye tsafta, ai dan boko ne. Wannan rashin sanin addini ne. Yawwa, to sai wanne? Sai na gaba. A har ila yau, to wannan ma yana daga abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisin da ya ce bai'an am atiyatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata magana, ya ce, "Man sana'akum ma'rufan fakafi'uhu, in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u Allah lahu hatta tarawna annakum kafa'atumuhu." Idan wani maku alkhairi, kuma ku yi masa irin wannan alkhairin. Ma'ana a nan Annabi abin da yake nufi, da akuyan nan wannan Balaraban ya ce kawowa ya ba Annabi kyauta, to Annabi shiri abin dan ya san abin da zai shirya na kyautar wannan akuyar. An fahimta maganar? Kila bata fito ko an fahimci maganar nan da ya ce bai'an am hadiyatan, wata ruwaya kuma am hibatan. Kai mai awaki, yaya wannan, sayarwa za a yi ko kyauta za a yi da su? Maganar kenan. Malamai suka ce to wannan ana nufin idan da ya ce kyauta na kawo maka Annabi, to Annabi yana son ya shirya ya ga mai zai bayar na an kawo masa wannan kyautar. A nan abin da ake nufi, mutumin ƙauye, ɗan uwanka da yake ƙauye, kana binni, sai ya samu kwai kamar dozin ɗaya ko dozin biyu da zakara da wata kanya da wata ɗinya da menene, sai ya kawo maka. To kada kawai ka kama kalamu she baka ka tanadi komai ba. A'a, yana zowa da su sai ka ce to a duba da mai da menene. A ce ai da kaza ne da zakara da ɗinya da menene da menene. To shi kenan, kowane akalla akalla baka yi ƙoƙari baka ba da kuɗin wannan abun, baka yi ƙoƙari baka ba da kuɗin wannan abun. Amma ba kuɗinsa ake nema ba, a so ake ka ba da abin da ya fi shi. Yawwa, yawwa. To shine malamai suke cewa da Wani zai zo daga ƙauye da zakara kawai ya baka, shikenan zakaran nan sai aka yanka, shan shiru shiru, sai ce zai tafi. Ka ce a wani har za ka tafi? Ai zan tafi. To shikenan, to a gaida mana mutanen gida. To sai ya dawo ya ce da Allah zakaran nan da na kawo nake son a bani, zan je in yi wata buƙata da shi. Babu shira'il mamluki min al-harbi wa hibatihi wa itqihi. Wannan babin zai bayani akan shira'il mamluki, sayan bawa, min al-harbi, daga wanda ake rigima da shi, ma'ana kafiri, wa hibatihi, da kuma kyautarsa, wa itqihi, da kuma yancinsa. A nan abin da musulunci yake so ya nuna, shi baya da mummunar alaka da wani, alaƙarsa da kowa mai kyau ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yawwa, saboda haka addini ba ya da rigima da wani, amma za ka yi mamaki irin yadda wasu kuma aikinsu dasa rigima tsakanin wasu da wasu. Wannan ba addini ba ne, kuma bai fito daga addini ba. A nan bawa ne daga kafiri, za ka iya ka saye shi ko kuma ya ba da shi kyauta ko kuma ya ‘yanta shi. A nan kaga kamar musulunci ya yarda da bauta, to ba yarda da bauta ya yi ba, musulunci bai yarda da bauta ba. Amma akwai rigimar da in baka bi a hankali ba sai kilu ta jawo bau. Akwai rigimar da idan baka yi hankali ba sai kilu ya jawo bau. Misali, mutane sun tada rigima, sun kama 'yan uwan sun ce bayinsu ne. Wannan ya kama mutum biyar ya ce bayinsa ne, wannan ya kama 10, wannan ya kama 20, wannan ya kama kaza. To idan ka ce ka ruguza, to ka yi creating ɗin yaƙi sabo, ka yi ƙirƙiri wata rigima sabuwa banda waccan rigimar a bauta wa Allah shi kaɗai, to ka ƙirƙiri wata rigima sabuwa. To wannan shi yasa musulunci ya ce a'a, annabi ba haka za a yi ba. Sun riƙe yan uwansu dai bayi ko to aje a haka, kai wani kai ne ubangijin wani, saboda haka nawa za ka sai man da wannan? Sai to ba da kaza, tusa kuɗin ka bashi. Kaga kamar me, kamar an yadda da bautar, to ba yadda da ita aka yi ba. Abin da yasa ba yadda da ita aka yi ba, musulunci tsuke hanyar bauta yayi amma bai kulle ta ba. Saboda musulunci bai yadda da a ce wato a rinka riƙe mutane bayi ba, bai yadda da wannan ba. Amma tun da matsala ce da ta shafi kuɗi, akwai kuɗi ya gitta, to sai an bi a hankali. Saboda haka sai musulunci ya ce to tsukewa za mu yi. Ta yaya? Misali, idan aka tashi za a je wani gari, za a kai wa mutane addini, ba a yaƙe su ba. Li'annan nabiy al-hashimi dahra ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzo Allah bai yaƙi kowa ba, sai dai za a je tallar addini ko kuma a kare kai ga barin cin mutunci. To idan aka je wani gari tallar addini, sai yan garin suka fito, kai me ya kawo ku bayan Allah? A mun kawo muku tallar addini ne. Ya yake? Kunji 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 kunji, yo wannan kuka makara, muna so. To sai kumanda ya ce ina malam wane, da Allah ya tsaya a koya musu addini, mun koma gida. Akwai zancen bauta? Ba zancen bawa. Ai sai an gwabza an yaƙi kana. Ko kuma to idan suka ce ba za su karɓa, a mu dai ba za mu karɓa ba, gaskiya ba za ku karɓa addini ba, to ya za a? Mu bautar gumakan mu za mu. To shi kenan za ku biya kaza. Eh, mun yadda za mu biya. Ba maganar yaƙi. To inda yaƙi zai taso, ba za mu karɓa ba, ba za mu biya jizya ba, ko ba ku isa ku yi ba. To nan ne za a ce to ba ku isa ba, to nan ne za a gwabza. Duk wanda aka kama a irin wannan to ya zama bawa. To a wajen musulunci kama samun bawa yana da wahala.
Amma in aka same shi bawa ne, saboda me? Abin da ya sa bawa ba wanda zai yanta shi sai mai shi, ba wanda zai yanta bawa sai mai shi. Bature bai isa ya yanta wani bawa ba. Inil hukuma illa lillah, amara Allah ta'budu illa iya. Dan bature ya ce shi ya soke bauta, eh, a dokarsa ne. To dokar bature ake bi? Ai hukunci na Allah ake bi. Eh, inda Allah bai magana akan bauta ba, to da sai a ce eh. Kuma har yanzu Alkur'ani babu ayar bauta wacce aka shafe ta, hadisai babu hadisin bauta da aka shafe. Saboda haka wanda suke ƙoƙarin cewa babu bayi a yanzu su yi ƙoƙari da Allah su kintsa harshen su, su kintsa bakin su. Bai kamata a dinga wannan maganar ba. In dai baka da shi, baka da shi. To, وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسلمان كاتب، وكان حرا فظلموه وباعوه. من وسبي عمار وصحيب وبلال. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce da Salmanu, Salmanu ya ce na'am annabi, katib, shaida mai gidanka ya ɗaura maka fansa. Salmanu wato wani ba maguje ne, ɗan sarki ne na maguzawa. To babansa Allah ya sa masa sonsa ƙwarai, har ya kai baya bari ya fita, har sa masa sasari ake yi saboda ba a so ya fita. To ran nan sai ya fita, abin da ba a so sai ya faru. Sai ga masu bautar mishau suna yi, sai ya zauna, ya zauna ana yi ana yi har dare yayi. Shikenan ya dawo, kai ina kaza, wallahi ai kaza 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 kaza, wasu masu addini ne na ganin shine ya tsaya. Sai ubansa ya ce addini ka yafi nasu. To shikenan kashi gari ya koma. To da ya ga alamar uban zai hana shi, sai da ya dawo kai ran na biyu sai uban ya ɗaure shi, aka ɗaure shi baya fita. To yana nan yana nan sai ya aikowa su wa'annan mishau ɗin, ya ce a gaya musu yana son addininsu, amma gashi babansa ya ɗaure shi, ran da za su bar garin nan ko suke da wasu mutane da za su yi gaba, da Allah a gaya masa ya kwance ya bi su. Aka ko gaya masa, ya samu ya kwance, ya ɓalla marin ya bi su. Ya je ya ta yi wa babban malamin nasu hidima. Ya je garuruwa har wajen gari 7, kuma duk inda ya je sai ya cinye ya siɗe kwanan, don sai malamin ya rasu. Kuma kafin ya rasu sai ce to gabata malam, ina ake ganin zan fuskanta? Sai ce to yanzu dai sai dai ka je wajen malam wane a gari kaza. Ya je shi ma ya zauna da shi ya masa hidima har ya mutu. To na ƙarshe shi ne ya gaya masa gaskiya, ya ce wane? Ya ce na'am. Ya ce bisa bayan ƙasa babu wani addinin kirki da ya rage, yanzu muna jiran addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, shi muke jira, amma za a yi shi ne a garin Madina, a nan zai zauna. Za a haife shi a Makka, amma a garin Madina zai zauna. Saboda haka in dai da gaske kake addinin nan kake so, to ka shirya ka tafi. Ya sallame shi da awakin shi da 'yan kuɗin shi da waye, sai ga wasu ayari za su tafi Makka, za su tafi Madina. Kawai shi kenan ana tafiya da Bilalu, suka gama fahimtar Bilalu, suka ga cewa shi addini kawai yake so. Suna zowa sai suka sai da shi ga wani Bayahudi. Aka yi cinikinsa cewa bawa ne. Mutumin ya ce kai an siyan man da kai, ya hankaɗa shi kawai suka tafi. Awakinsa da kuɗinsa duk suka ƙwace. Shikenan ya zo ya haƙura, ya ta zama zaman bauta. To ran nan yana kan dabino, yana ebowa, yana aikin dabino na mai gidansa.
Sai ɗan uwan mai gidan ya zo ya ce, wane? Ya ce, na ka san abin da ya faru garin nan? Ya ce, ban sani ba. Ya ce, kai, ai mutanen garin nan shirman su ya isa, wallahi shirman su ya isa. Me ya faru? Wani mutum ya zo daga Makka, wai annabi ne. In ka ga yadda ake cincirin da wajen bawan Allah nan, wallahi tallahi, kai mutanen nan ashe haka suke da shirme. Salmanu ya ce, ban san lokacin da na sauko ƙasa ba. Na ce, mai gida me kace? Sai dalla man mari. Ya ce, kana bawa 'ya'ya suna magana ka zo ka je ka kama aikin da ke gabanka. To shi kenan ya ƙyale su. Sai da yamma akwai dabinan da ake bashi. To a cikin abin da ya karanta a Taura, annabi yana da sifa uku. Na farko, baya cin sadaka, domin sadaka ƙazanta ce ta mutane. Na biyu, yana cin hadiyya, kyauta, saboda ita tana ƙara soyayya. Na uku, yana da hatimin annabtaka a kafaɗarsa. To sai ya zo da dabinansa wanda aka bashi, wanda zai ci abinci da shi. Ya zo ya gaida annabi, ya ce, Muhammadu, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, na ji ka zo, sanda zuwa. To saboda kana da jama'a shine na kawo maka dabino sadaka. Sai ya ga annabi bai ci ba, ya ba sahabbai aka rarraba aka ci. To kashi gari da ya zo da shi, ya zo gaida annabi, sai ce, Muhammadu, jiya na zo na kawo maka dabino, na ga baka ci ba. To yau ba sadaka na kawo maka ba, hadiya na kawo maka. Sai ga manzo Allah ya iba ya ci, raguwa ya ba sahabbai. Rana ta uku sai ya zo, sai bai samu annabi ba. Sai aka ce wani sahabi ne ya rasu, an je a kai shi makabarta. To manzo Allah ya je ya zauna ana haka kabari, sai shi Salmanu sai ya same su. Da ya same su a can makabartar, to sai ya ga Salmanu ya dawo bayan annabi wajen kafaɗarsa. Sai manzo Allah ya gyara mayafinsa haka, sai ko ya ga hatimin. Shine sai ya faɗo kan annabi yana sumbantar annabi, ce, mine ne haka sana'an? Mine ne, mine ne? Lafiya, lafiya? Ya ce, annabi, ina lafiya, ai kaji kaji tarihi na, kaji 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 kaji, ai tun shekara da shekaru nake neman ka. Ya ce, to shi kenan. Ya je ya zo, ya je ya zo. Ranar sai manzo Allah ce, Salmanu, ka ce da mai gidanka ya ɗaura ma fansa. Shine katib ya Salman. Shi mai gidan sai ya ce za a bashi, za a dafa masa dabino guda 300 da kuma wani mablagi na zinariya. To manzo Allah sai ya ce, da aka zo aka ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ga sahabbai, ya ce kowa wanda yake da dashen dabino ya kawo ya taimaki Salman da shi. Aka zo sai da aka haɗa wannan adadin. Manzo Allah ya ce a je a haƙa, a je a haƙa ramin dabino. Manzo Allah da kansa yake sawa ya dasa, ya sa ya dasa, duk sai da ya dasa guda ɗaya ne sai da Umar ya dasa. To wanda sai da Umar ya dasa a shekara ɗaya, wanda annabi ya dasa ya yi ‘ya'ya a shekara ɗaya. Dama abin da ya sharɗanta ya ce a sa a dasa min wa'annan dabinan, in suka yi ‘ya'ya to ka zama ɗa, da kuma wannan mablagin na ukiya na dinari, na zinariya in aka bani. To amma wanda annabi ya dasa gaba ɗaya shekara ɗaya ya yi ‘ya'ya. To amma wanda sai dai Umar sai guda ɗaya ne bai ba. Manzo Allah ya ce, ya aka yi ne wani ya dasa ne? Ce, wallahi annabi, ni ne na ga cewa bai kamata a baka da aiki ba. Ya ce, Umaru, ai wannan aikin na daban ne. Sai manzo Allah ya cire ya sake dasa shi. To kuma an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zinariya, sai ya ce, kai, ku samu man mutumin nan wanda ya ake aka ce aka ɗaura masa fansa. Sai aka kira Salman, sai manzo Allah ya ce, to ga wannan zinariyan, ka je a auna. Da aka auna har sai da aka ba ciko. To kaga wannan shine katib, katib, ka je ka ce a ɗaura maka fansa, a gaya ma abin da za ka biya ka zama ɗa. To kaga nan kamar shari'a ta yadda da cewa wannan mulkin na kafiri mulkinsa ne, mulkin na kafiri mulkinsa ne. Eh, shari'a ta yadda da wannan. Mai abu shi ke da abinsa, ko kafiri ne.
Na'am. Wa kana hurran, Salman ɗa ne, ɗan sarki ne ma. Fa zalamu, sai suka zalunce shi, wa ba'uhu, suka sayar da shi. Wasu bi Ammaru, Ammaru ma an ribace shi. Wasu Haibu, su Haibu ma ribace shi aka yi, wa Bilalu da Bilalu. Wa'annan duk ribace su aka yi, amma ba bayi ba ne, daga bayi suka zamanto bayi. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce: wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi faman ladhina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa afa bi ni'matillahi yajhadun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wallahu faddala ba'dakum ala ba'd, Allah ya fifita shashan ku akan shashan ku fi rizqi, a cikin arziki. Kamar ladina fadlu, waɗanda aka fifita su ba za su mayar da arzikin su ba, alama malakat aymanuhum, su baiwa bayin su. Kana mai gida kuma kuɗinka ka ɗauka ka baiwa baranka, fahu fi sawa, a ce da kai da baranka duk ɗaya ne a kuɗinka. To yanzu wannan afa bi ni'matillahi ya taru, da ni'imar Allah ne za su yi musu. Kaga a nan Allah ya san su kafirai ne, kuma zalunci suke, suka kama bayin nan kuma suka mai da su bayin nan. Za su daidaita kansu da su? Ba za su daidaita kansu da su ba. To saboda haka wannan ayar an saukar da ita ne akan kafirai. Na'am. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: هاجر إبراهيم عليه السلام بسارة ودخل بها قرية فيها ملك من الملوك أو جبار من الجبابرة، فقيل: دخل إبراهيم بامرأة هي من أحسن النساء، فأرسل إليه أن يا إبراهيم، من هذه التي معك؟ قال: أختي. ثم رجع إليها فقال: لا تكذبي حديثي، فإني أخبرتكم أنك أختي، والله إن على الأرض مؤمن غيري وغيرك. فأرسل بها إليه، فقام إليها فقامت توضأ وتصلي، فقالت: اللهم إن كنت آمنت بك وبرسولك وحسنت فرجي إلا على زوجي فلا تسلط علي الكافر. فغط حتى ركض برجله. قال الأعرج: قال أبو سلمة ابن عبد الرحمن: إن أبا هريرة قال: قالت: اللهم إن يمت يقال هي قتلته. فأرسل ثم قام بها فقامت توضأ تصلي وتقول: اللهم إن كنت آمنت بك وبرسولك وحسنت فرجي إلا على زوجي فلا تسلط علي هذا الكافر. فقلت حتى ركض برجله. قال عبد الرحمن: قال أبو سلمة: قال أبو هريرة: فقالت: اللهم إن يمت فيقال هي قتلته. فأرسل في الثانية أو في الثالثة، فقال: والله ما أرسلتم إلي إلا شيطانا، ارجعوها إلى إبراهيم وأعطوها آجرا. فرجعت إلى إبراهيم عليه السلام فقالت: أشعرت أن الله كبت الكافر وأخدم وليدة. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زن تدمو، أخبرنا شعيب، شعيب يا زن تدمو، حدثنا أبو الزناد، أبو الزناد يا زن تدمو، عن الأعرج، يا أبن يسامو daga مالن أعرج، عن أبي هريرة، abin da ya samu daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce, hajara Ibrahim, Annabi Ibrahim yayi tafiya alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare shi. Inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Wato haka Annabi Ibrahim ya faɗa da aka kasa karɓar addininsa, sai ya ce zan yi ƙaura zuwa ga Allah. Bisarata, tare da matarsa Sarata, fadakhala biha qaryatan, sai ya shiga da ita a wata alƙarya, fiha malikun, akwai sarki a alƙaryar, min almuluki, daga sarakuna, au jabbarun, ko wani mai tsananin zalunci, min aljababirati, daga azzalimai. Faƙila, sai aka ce dakhala Ibrahim, Ibrahim ya shiga, bi imra'atin, da wata mace, hiya min ahsanin nisa'i, ta fi kowace mace kyau. Fa arsala ilaiha, Fa arsala ilaihi, sai aka aiko wa an ya Ibrahim, annabi Ibrahim, man hazihi, wace ce wannan allati ma aka wacce take tare da kai? Fa qala, sai ce ukhti, 'yan uwata ce. Sun marja ilaiha, sannan sai kuma a wajenta. Fa qala, sai ce la tukazzibi hadisi, kan ki kare ta zance na. Fa inni akhbartuhum, na ga musu annaki ukhti, ke 'yan uwata ce. Wallahi in alal ardi mu'minun ghairi wa garki, a ƙasa babu wani mumini in ba ni da ke ba. Fa arsala biha ilaihi, sai ya aika ta zuwa gare shi. Fa qala ilai, fa qala, fa qama ilaiha, sai shi sarkin ya tashi zuwa zai kama ta. Fa qama, sai tashi ta wadda tana alwala, wata salli tana sallah. Fa qala, sai ta ce, wato bayan ta gama sallah, Allahumma in kunta amantu bika, Allah in ka san na ba da gaskiya da kai, wa bi rasulika, da annabinka, wa ahsantu farji, kuma na kare wato farji na, ma'ana mutunci na, illa ala zauji, in ba miji na ba, fala tusallit alayya kafira, Allah kaka ba wannan kafirin dama a kaina. Fa gudda, aiko sai aka maƙoye shi, hatta rakaza, ya dinga karkarwa, kafarsa tana ta karkarwa, hatta rakaza birjili, har kafarsa ta dinga harbe harbe, wato ta mutuwa. Qala al-Araj, malam Araj ya ce, qala Abu Salma, Abu Salma ya ce, Ibnu Abdurrahman, dan Abdurrahman, inna Aba Huraira, Abu Huraira qala cewa yi, qala ta ce, Allahumma, to Ubangiji, in ya mutu mutumin nan fa, in ya mutu, yuqalu hiya qatalu, za a ce ni na kashe shi. Saboda haka Ubangiji, ni ba haka nake so ba, a sake shi. Fa ursila, sai aka ƙyale shi. Sun maqama, sannan sai tashi ilaiha gare ta. Fa qama, sai ta tashi tawaddau, tana alwala, tusalli, tana sallah, wata qulu, tana cewa Allahumma, ya Ubangiji Allah, in kuntu amantu bika, in ka san na ba da gaskiya da kai, rasulika, da annabinka, wa hasantu farji, na kiyaye farji na, illa ala zawji, sai mijina kawai ke saduwa da ni, wala tusallit alayya hadhal kafira, kada ka ɗora wannan kafirin a gaina. Fa gudda, sai aka makoye shi, hatta rakaza birijli, har ya dinga harba harba da kafafuwansa. Qala Abdurrahman, Abdurrahman ya ce, qala Abu Salama, Abu Salama ya ce, qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, fa qala, sai ta ce, Allahumma in yamut, wannan bawan Allah in ya mutu, fa yuqalu hiya qatl, za a ce ai wannan matar ce ta kashe shi. Fa ursila fi saniyati, a karo na biyu sai aka sake shi, aw fi salis, ko ta uku. Fa qala, sai ce, wallahi ma arsaltum ilayya illa shaytanan, shi sarkin sai ce ba abin da ku aiko man sai shaytani, shaytani ku aiko man. Irji'uha, arji'uha ila Ibrahim, kuma yarwa Ibrahim da ita, wa atahu Ajara, ku ba shi Ajara. Faraja'at ila Ibrahim, sai Sarar ta koma ga Ibrahim alaihi salam. Fa qala, sai ta ce, ash'arta, ka san abin da ya faru annabi Ibrahim, annallaha kabata kafira, Allah ya wulaƙanta wannan kafirin, wa akhdama walidatin, ya ba mu kyautar ku yanga. To wannan ɗaya ce daga cikin labaran da aka bayar na abin da ya faru tsakanin Saratu da wannan sarki. Akwai malamai suna cewa na tarihi, ka san shi abin da ya shafi tarihi, wasu suna kuskure sai su haɗa abin tarihi da hadisi, ba a haɗawa. Yanzu abin da ya shafi al-irhas, malaman tarihi ne kawai za su iya cewa ga abin da ya faru, amma ba malaman hadisi ba. Ta lokacin ba hadisi, ba hadisi. Yanzu kuma misalin haihuwar annabi, waye zai ce hadisi kaza kaza ne? Babu, ita ce ansa. Sai dai abin da su aka masu waɗanda suke na nan kamar su Ummu Shafa'u, wacce suka yi ungozomancin annabi, su ne za su ce kaza, amma ba a ce wai wani hadisi. A yau shi aka yi hadisi? Ai maganar annabi ita ce hadisi. To ana maganar haihuwarsa za a yi maganar hadisi? Abin da ya faru na ban mamaki lokacin da daga haihuwar annabi ko daga ɗaukar cikin annabi, kowane annabi ne, daga ɗaukar cikinsa har zuwa aiko shi, abubuwan ban mamakin da ke tsakanin ana ciyar su al'irhasatu da sadi, al'irhasatu da sadi. Yawwa, ba mu'jiza ba ce, ba karama ba ce, al'irhasatu ake cewa da su. Wa'annan kuma malaman sira su ne za su ce kaza, maganar ta tabbata, amma ba malamin hadisi ba.
Amma abin da ya shafi mu'jiza, wannan hadisi zai iya shiga, tunda sahabbai su za su ba da labari. Shi yasa aka ce a wajen ka'ida ta menene hadisi, aka ce abin da annabi ya faɗa, ko abin da annabi ya yi, ko abin da annabi ya tabbatar, wannan shine hadisi. To ai kaga suka ce idan sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kaza ne, to wannan abin sunansa hadisi. Kaga wannan hadisi ne. To wannan ya shafi mu'jiza, amma bai shafi irhasu ba. Irhas, malaman tarihi su ne suke da ruwa akan faɗa cewa ga ingantacce ko ga wanda ba ingantacce ba. Amma sai su samu kuskure su jingina abin ga hadisi. Na'am. To a suke cewa Annabi Ibrahim da ya ce inni zahibun ila rabbi, ina zahibun ila rabbi sai hadin, ya fito daga Falasɗin ne zai tafi Misira. A lokacin mace an yi wani sarki a garin. Wannan sarki Allah ya sa masa jaraba ta san mata, kada ya haɗu da shi akan ita wannan matar. Annabi Ibrahim da ya tausa ya samu labari ga abin da yake faruwa a Misira. To ita kuma Saratu, mutanen duniya gaba ɗaya, matan duniya gaba ɗaya a lokacin tafi su kyau, tafi duk macen duniya kyau. Saboda haka sai ya shirya akwatu dogo, sai ya sa ta a ciki. Da ya sa ta a ci akwatu ya zo, to an sa masu tsaron boda, kada wata mace ta shigo ba a sani ba, in dai tana da kyau. Annabi Ibrahim har zai wuce, to sai ɗaya daga cikin ma'aikatan sai ce shi bai da wannan akwatin ba, ya dawo da shi. Annabi Ibrahim ya dawo ya ce, bawan Allah, kayana ne a ciki, in kana ganin in baka kuɗi, in baka kuɗi in wuce. Ya ce a ni ban yadda ba. Ana buɗe akwati sai ga mace, sai aka ce ta taso. Ana tasowa kawai sai aka taɓa ita wajen sarki. Sai da aka soma razana da cewa ya yi simogar mace. To da aka yi wannan sai aka tambaye shi me ya haɗa shi da ita, sai ce ‘yar uwata ce. To shi kenan sai aka ce to an ƙwace maka ita. To sai ya kira ta ya ce Saratu, ta ce na'am, kin ji ga yadda na gaya musu, na ce ke ‘yar uwata ce, kakki ce ba haka ba. Abin da ya sa na ce ke ‘yar uwata ce, a duniya in ban da ni da ke ba wani suka ba da gaskiya da Allah. To da aka je shi wannan sarki sai ya nemi ya kama Saratu. A wannan riwayar ta biyu, yana sa hannunsa sai hannunsa ya shanye, ɓarin jikinsa ya shanye. Ya ce ke kina da aljanu ne? Ta ce a'a, ni ban da aljanu, matar badaɗayin Allah ce. Sai ce to in haka ne ki roƙa man Allah ya dawo man da lafiyata. Ta ce Allah inda gaske yake a dawo masa da lafiya, sai lafiyarsa ta dawo. Ya sake yin na biyu, ya sake yin na uku. To daga nan sai ya ji haushi, sai ce ke dan kin ga kina da kyau kike wa mutane wannan yangan, ke bata wa mutane lokaci, sai na bata kyan naki kana in rabu da ke. Sai huda mata kunne, sai ya sa bakin ƙarfe, wannan kunnen da wannan, sai ya sa bakin ƙarfe. To bai san wannan bakin karfen da ya sa ba na yari kenan, shine asalin yari, shine ma ya daɗa fito da kyan nata. To ya riga ya fusata, ya huda kunnen nata an sa mata ƙarfe, ya huda nan an sa ƙarfe, sai ya haɗa ta da Hajara, ya ce ga ta nan ta je ta rinƙa yi miki wanke-wanke. Ta zo a matsayin baiwarta. To a nan Kamar yadda za mu gani a nan, wato bari an karasa wannan hikayar. Da ya zo shi Annabi Ibrahim, abinda Allah ya masa, sai aka sa masa wani abu mai kama da CCTV, ma'ana duk inda Saratu ta motsa yana kaninta. Allah ya yi masa hijabi, duk inda ta motsa yana ganinta. Saboda haka da sarkin ya ji haushi, ya haɗa ta da baiwa, aka zo sai ce, Ya aka yi Saratu?" Ta ce, "Haba, bari wannan mutum, ai kaji kaji."